Ka sani cewa Allah ta'ala ya halicce ka ne don ya jarrabe ka da abubuwa na shari'a. Ina yi, bari na bari. Shine fa makasudin halittan ka ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda haka shine makasudin ina yi, bari na bari. Shi yasa a cikin suratul insan Allah ta'ala ke cewa abun nan, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira, inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kaga Allah ta'ala ya ce akwai lokacin da ya wuce wa ɗan adam bai zama ma abun ambato ba. Lokacin da aka kwaɓa taɓon annabi Adam za a halicce shi, sai da ya shekara 40 ba a san me Allah zai halitta ba, ba mala'iku ba su sani ba. Lan yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu ba. Sannan kuma kai kafin a yi ka an samu tsawon zamani ba a san iya shekarun ba, kai ba komai ba ne, babu kai babu labarinka. Sannan sai ka zo ka zo mutum. Allah ya ce to mun halicci ɗan adam daga maniyi amshajin, wato wanda yake cakuɗe maniyin namiji da maniyin wato ainihin mace, haka muka halicce shi. To mun halicce shi kuma don mu jarrabe shi. Nabtalihi, mu jarrabe ka, i bari, in ka yi ka bari ka ci jarrabawan, in ka ƙi yi ka ƙi bari ka faɗi a jarrabawan. Kuma Allah ya ce mun sanya ka mai ji mai gani don ka fahimci abin da ake gaya maka, ka ji ka gani ka fahimci me ake son ka yi. Saboda haka ka samu ilimi na addini na shari'a da jinka da ganinka. Idan baka yi ba, to Allah ta'ala shi ya riga fita ya ce inna hadainahu sabila, mun shiryar da kai tafarkin daidai da wanda ba daidai ba. Wa hadainahu najidain, wannan tafarkin mai kyau ne, wannan kuma mara kyau ne. To ka bi mai kyan, ka bar marar kyau. Ko ka gode wa Allah ka bi mai kyan, ko ka kafirce wa Allah ka bi mara kyan. Amma Allah ya riga nuna maka. Saboda haka babu wani abu kuma da zaka ce a kai baka sani ba ne. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, inna atadna lil kafirina naran ahada bihim suradiqwa. Saboda haka riga an nuna maka wato ainihin tafarki madaidaici.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.